Bismillahir Rahmanir Rahim. Furar danƙo. Kashi na 79. Haka dai ta yana ɗaki tana ƙulla wasiƙar jakai. Sai wanda ya ga dama yake shigowa gaishe ta da jiki. Kowa na tsakar gida yana raƙashewarsa hankali kwance, har da su DJ suka saka don taro aka yi fa. Na gani na faɗa a harabar gidan. Ga abinci da kuɗi ana ta bishasha kamar babu gobe, babu wanda ya damu da wai cewar Dada na da hawan jini, bari a sassauta. To kowa Dada kowa sha'aninsa yake kamar ya manta da ita a gidan. Sai 'ya'yanta ne kan ɗan leƙa ta time to time. A ƙarshe dole sai da likita ya zo duba ta. Washe gari da Uncle Kamil zai wuce ya roƙi Baba Garko ya bari ya wuce da ita Abuja ta ɗan huta. Ta shi babu ruwansa, duk ma inda za ta je ta je. Wannan kalma ta sake sanyaya masa jiki. Yayin da Dada ta ɓarke da kuka akan ita babu inda za ta je. Ba komai ta tuna ba sai wahalar da ta sha a hannun matar Uncle Manir. Babu yanda ba su lallaɓa ta ba, ta ce wallahi babu inda za ta je. Gara ma idan mutuwa ce ta ɗauke ta a ɗakinta ya fi mata. Dole suka bar ta suka wuce. Su dadan si an ji gwale-gwale. Gaba ɗaya natsuwa ta ƙaurace masu Alhaji Suleiman dan sun bi duk matakan kawar da Alhaji Dukku, al'amarin ya gagara. Duk wani babban ɗan siyasa da suke tare da shi a baya sun bi su, amma kowa ya kife masu ciki akan kes ɗin. Hakan ya saka su fahimtar akwai wani babban ƙulli a ƙasa. Don ko inda Alhaji Dukku ke ɓoye babu wanda ya sani a cikinsu har yanzu. Sun nemi ganawa da gwamna amma hakan ya gagara. Asali ma amsa ɗaya ake ba su a koda yaushe. Shine yana Abuja. Tashin hankali na biyu a randa Alhaji Dukku ke cika kwanaki 9 a hannun hukuma, aka yi ram da babban yaron Honorable na kuwa. Da yamma sai ga labarin kama MM Atik Kumo shi ma. Kama MM Atik Kumo ya matuƙar ɗaukar hankalin jama'a fiye da na Alhaji Dukku, saboda kowa ya san MM Atik Kumo da ɗa ne ga tsohon gwamna M Atik Kumo. Kuma oga ne na gwamna mai ci a yanzu, dan shi ne ma ya tallata shi ya kuma tsaida shi a takara. Wannan al'amari shi ya ƙara mai da hankalin mutane da yawa akan kes ɗin. Yayin da cece-kuce ya ɓarke kasancewar kawunan jama'a na neman rabuwa. Wasu na ganin aikin gwamna na kyau, wasu na ganin al'amarin akwai lauje cikin naɗi dai. Sai dai yanda mahaifin MM Atik Kumo ya fito ya magana da nuna goyon bayansa akan aikin da gwamnan ya fara da kuma binsa da fatan alkhairin kammalawa ya sa zakata girgiza. Gwamna ya fara samun mafi rinjayen yabo ga mutane, suna ganin zuwa yanzu da gaske ake aiki za a yi tuƙuru, wasu kuma na ganin duk lambu-lambu ne kawai dai na 'yan siyasa, musamman da ya kasance gab ake da yin zaɓe. Sai suke fassara abin da ke faruwar da kamar kamfen ne kawai. Komai na lafawa za a saki duk wanda aka kama. To a bani ne zuwa za mu iya cewa kam har da haka, domin kuwa shugaban ƙasa abin da ke faruwa a Kano ya ja hankalinsa da ganin cewar in fa ya tallafa aka riƙe wannan makamin a ƙasar gaba ɗaya, komawa kujerarsu babu fashi. Da haka ya riƙe wuta shi ma tare da motsa sauran gwamnonin akan wannan aikin fa na kowa ne. Hankalin wasu a ciki ya tashi kasancewar su ma a cikinsu akwai 'yan safarar. Wasu ma tsumu-tsumu suna cikin group ɗin na su Alhaji Suleiman ɗin ne. Da na suka fara kai masu Alhaji Suleiman labarin wannan fa al'amarin babba ne. Dole akwai ta inda ake kunno wutar, kuma ɗan shugaban ƙasa ma da kansa ya ɗauki lamarin da muhimmanci. Sun tabbatar da haka ne kuwa a dalilin kame yaransu da aka ci gaba da yi da customers ɗinsu, ƙananan diloli irin na anguwa da ƙauyuka. Gaba ɗaya duk sai suka sake susucewa da tunanin waye ke buɗe musu sirrika irin haka. A take fa aka fara zaman mitin-mitin da bincike-bincike domin kamo bakin zaren. Duk wanda suke tunanin za su iya buɗe masu aiki sun saka su a faifai. Dadi shine na farko, don haka suka zuba masa idanu, sai dai me ta ko'ina sun kasa gane komai. Dan iya bibiyar Daɗi da suka saka ana yi babu wani motsi daga gare su a kansu. Asali ma wani business ya maida ma hankali sosai. Al'amarin ya fara saka su a ruɗani, suka ci gaba da bibiyar duk wanda suke zargi, amma ba su gane komai ba. To dama hasashe ne kawai, domin sun tabbatar duk da wanda ke musu wannan illar ba ƙaramin sani ya musu ba. Sai kawai suka fara zargin junansu kuma. A randa suka yi wani zaman da har ya jawo sa'insa a tsakaninsu, suna barin wajen mitin ɗin aka cafke Honorable Baita. Al'amarin ya fara kaiwa intaha, da lokacin da labari ya zo ma Alhaji Suleiman har da cin tuntuɓe zai faɗi sai da yaron sa malam ya taro sa. Hankali tashi ya shiga gida tamkar zai tashi sama. Yana shiga ciki kuma ya ci karo da wani bala'in. To bala'i mana.
Dan ya samu kwali ne da aka nannaɗe da leda mai ƙyalƙyali kamar gef. Da farko bai mai da hankalinsa kan abin ba, sai da Hajiya Turai ke sanar masa ga saƙo nan ɗazu. Ɗazun aka kawo wai a bashi. Kamar zai share, sai kuma dai bayan ya gama bige-bigen wayoyinsa, ya jawo abin ya hau farke ledar. Dan yanzu ya fahimci komai ma da zai iya zuwa musu ba abin yarda ba ne ba. Babu komai a ciki face envelopes guda biyu, babba da ƙaramar. Babbar ya fara buɗewa, inda ya ci karo da hotunansa har guda huɗu. Na farko shi da wasu mutanen kudu ne, abokan hulɗar kasuwancinsa, suna tsakiyar cinikayya. Nan gabansa akwai koken har jaka uku a buɗe, sai jakar kuɗi daloli a wata jakar daban. A hannunsa na dama riƙe da ɗauri ɗaya, na hagu riƙe da paket na koken, yana murmushinsa na basanci. Hoto na biyu tare yake da karuwarsa, daga shi sai ƙaramin towel tana zaune a jikinsa, ita ma da towel ɗin. Rawa jikinsa ya fara sai da ya wawwaiga falon ya sake tabbatar da shi kaɗai ne. Shi kaɗai ne dai, sannan ya tafi hoto na uku. Tare da budurwar tasa ne dai suna shan koken a wani guri tamkar club. Da ƙarfi ya jimƙe hotunan cikin hannuwansa, ilahirin jikinsa na wata irin tsuma. Shin wane ne da wannan aikin haka? Zuciyarsa da ke kumburowa take ayyana masa a hargitse. Tamkar wanda aka tsikara ya fisgi ƙaramar farar envelope ɗin, ita ma ya buɗe. Takarda ce guntuwa a ciki mai ɗauke da gajeren rubutu da wasu ɗin cikinta ba za su gaza 150 ba. Da a ce ka san ma'anar kalmar gidan rina, da baka taɓo ba. Da a ce ka san ma'anar fara takalo wasan da ba za ka iya ƙarasawa ba, da baka kalle ni a matsayin birin wasan ka ba. Abin da baka sani ba, ni idan na fara bana ajiyewa sai na kai ƙarshe. Haka nake kwanto nake yi tamkar mage ta hango abin farautarta. Sai ka gama sakankancewa da na ɓace sai na maka daren mikiya. Wannan match ɗin sharar fage ne na zahirin a tsakiyar fim ɗin da za a yi yaƙin duniya na uku za mu ƙarasa shi. Sai ka fara shirin saka silken yaƙin. Don ni nawa sun jima a jikina. Ya rage naka neman bindiga, nukiliya, takubba, bomb domin kare rayuwarka. Don kai ma gab kake da bin sahun abokan naka zuwa jail. AMM. Wani irin gigitaccen ihu ya saki yana mai ɗaga santa tebul ɗin falonsa ya wance kalar da shi gefe. Wane ne kai? Uban wane ne kai? Dan idan ka isa ka bayyana kanka mana, na ce ka bayyana kanka. Da alama dai Tsula ya fara zarewa, bari na yi nan. A ɓangaren Umma, wahala da azabar ciwo ya sa ta fara sambatu. Tana kwance a ɗaki, hawan jini na neman kai ta lahira. A ɓangaren Umma, wahala da azabar ciwo ya sa ta fara sambatu. Tana kwance a ɗaki, hawan jini na neman kai ta lahira. Bata iya fitowa ba, iya shiga inda take, ba iya shiga kuma inda take. Cikin ƙarfin hali ta zo ƙofar ɗaki, daga ciki ta zube tana kuka da roƙon a kira mata malam na kan tudu ya warware wannan asiri. Su taimaka mata. Dama sai da ya faɗa mata in har asirin bai kama wani a cikin Smart ko matarsa ba, zai iya dawowa kanta. Bata yi zaton hakan za ta kasance ba, shi yasa ta amince. Da farko babu wanda ya fahimci abin da take nufi sai da ta ci gaba da kururuwa da ihu. Mutan gidan suka fara mai da hankali a kanta. Anta Amarya ce ta kiran Amma da ke ɗaki tana waya da Lulu. Duk da Amma ta jima da wannan zargin a ranta, zantukan Umma sun kiɗi mata. Amma baiwar Allah haka ta kiran Abba tana roƙonsa ya dawo gida. Kamar zai ƙi, sai kuma dai ya ce gashi nan, dama ba nisa yi da gidan ba. Ko da ya zo ya ji shi ma abin da Umman ke faɗi, sai ya ji shi ma abin da Umman ke faɗi, sai ya ji ransa ya sake ɓaci. Wajen ya niyyar bari da tabbatar musu da shi fa babu ruwansa su kira 'ya'yanta. Sai da Amma ce ta roƙonsa da magiya, yaran gidan na taya shi. Sannan dai ya haƙura ya dakata, amma ya kiran yayanta Jibril. Zuwan sai sa suka fara mata tambaya, da ƙyar take amsawa da ba su adireshin inda malam na kan tudu yake. A nan ma Abba ya bijire ba za shi je ba. Da ƙyar aka tare a kansa da ban haƙuri dai, sai dai ya ce ba ranar ba, dan ba zai yi tafiya cikin jeji da yamma ba. Dole suka bar sa sai a washe gari aka shirya tafiyar a motar Salim. Aka shirya tafiyar a motar Salim da ya yarda zai je da ƙyar, dan shi ma sai kunkuni yake akan tafiyar. Amma dai dama dai Abba ba kanwar lasa ba ne ba. Su biyar suka tafiyar: Abba, Salim, Kawu Jibrin da Kawu Idi, shi ma ƙanin Umma ɗin ne, sai ƙanwar Hajiya.
Sai kanwar Hajiya Naƙiba da suka taɓa zuwa wajen da ita, ita ma wai za ta amso wa 'yar uwarta magani, dan kanwar Hajiya Naƙiba ta rure tana jan ruwa ne. Sun sha wahala yayin da motar Salim ta ci ubanta a hanyar jejin cikin Sahara. Daga ƙarshe ma dole suka ajiye ta a wani waje suka ci gaba da tafiya da ƙafa. Matuƙar mamaki ya kama su da ganin inda wasu Umma ke zuwa yin mugun abu. Can wani ƙauyen Jigawa ne, ba ma cikin ƙauyen ba ne, a bayan gari bokan yake. A bayan gari bokan yake sosai cikin tsakiyar Sahara, a saman dutse, don ba ma ce malami ba. Duk azabar zafi ranar wajen baya damunsa, don ko bishiyoyin kirki babu saboda Sahara. Da ƙyar suka iya hawa dutsen, Salim ya fasa hannu cikin zafin azaba da ɓacin rai ya ce, "Gaskiya Umma kin cuce mu, haka kawai kin saka mutane zuwa wannan azababban wajen." Babu dai wanda ya tanka masa a cikinsu. Wani yabiɗaɗɗen tsoho suka samu a saman dutsen jikin bukkarsa. Surutu yake ta yi kamar wani zararre, yana ganin su ya kwashe da dariya. Tura suka duk suna kallon sa, sai kanwar Hajiya Naƙiba da ta san haka yake ne, ta zube tana masa kirarin da suke masa. Hakan ya sa shi jin shiru yana sauraron ta. Sai da ta kammala ya sake kwashewa da dariya yana ma kansa kirari shi ma. Sai kuma ya tsuke fuska yana kallon su Abba kamar ba shi yayi dariyar ba. To asararru, ku ba za ku zube ku kwashi gaisuwar ba ne wajen waliyin Allah? Waliyin shedan dai, ubanka ne zai gaishe ka, matsiyaci haihuwar asara. Salim da hannunsa ke masa azaba ya faɗa a fusace. Kaɗan ya rage Kawu Idi ya dariya ya dai daure. Kawu Jibrin ne ya ɗan girgiza kansa da fuskantar boka na kan dutse. Babu wasa a tattare da shi ya ce, "Mu ba neman wani abu muka zo wajenka ba. Asali ma baka da wata daraja a idanunmu, face kasancewa a gafalalle abin kyama." Ya zaro wayarsa yana nuna masa hoton Umma. "Wannan matar ta zo wajenka kai mata aiki akan wasu mata da miji, tare da tabbatar mata asirin idan bai ci ɗaya a cikin ma'auratan ba zai iya komawa kanta. An yi haka?" Dariya na kan tudu ya kwashe da shi har da ƙyaƙƙyatawa. Sai da ya mai isarsa kafin ya tsagaita da faɗin, "Shegiyar kaya, ai wannan ta san ta kan mugunta, don ko ni uban gayyar da kaɗan na ɗara ta, sai dai a yanzu haka tana can cikin bala'i. Ha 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 ha. Dama mun faɗa mata ƙaiƙayi zai koma kan masheƙiya, ba ta yarda ba. Ha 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 ha. Asirin bai kama mijin ba, matar kawai ya kama, ita kuma ya sake ta. Ha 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 ha. Da haka ya dawo kanta kuma ba za ta taɓa warkewa ba, shegiya ta shiga kamun ɗan ƙalau. Kai ma yau zaka shiga kamun Allah, ai matsiyaci. Ka tsufa har an yayyafa maka gishirin mutuwa a saman kai, amma baka san annabi ya faku ba." Salim ya faɗa yana ɗauke sa da mari. Kafin ka ce min ya rufe sa da duka, da ƙyar suka Idi suka riƙe sa. Zafin dutsen da na ranar ya saka suka yayi bosa zuwa ƙasa. Bayan Kawu Idi da Salim sun ɗaure sa, Abba dai ko sau ɗaya bai ce tak ba. Haka suka jefa shi a mota duk da warin jikinsa ma ya ishe su, suka ɗauki hanyar Kano. Da yamma Lis suka iso, sun sami gida jugum-jugum, baka jin komai sai nishin Umma. Ganin boka na saman tudu ya firgita mutane da yawa. Duk da shi a cewarsa ba boka ba ne, malami ne. Da hatta shigarsa dai ta malance, sai dai dauɗa da warin rana ba a magana. Ga Salim ya tumɓuke rawanin tun a can, sai kwalelan kansa da ya sha kwalkwabo. A bisa umarnin Lulu, Umita ta shiga binciken gidan su Nadiya ta hanyar yaranta na shagon Salim da yanzu kanwarta ke riƙe da shi. Da farko yaran nata sun ji tsoro sun ki faɗa saboda gargaɗin da aka yi musu. Sai da Umita ta dinga masu magiya sannan suka faɗa mata gaskiyar a inda Nadiya take yanzu haka. A can cikin wata tsohuwar makaranta ce da rufinta ya kwaye a ruwan bana. Hankalin Umita ya tashi matuƙa da ganin Nadiya, duk da bata santa ba kafin yanzu. Sai hotonta da ta gani a wajen Lulu. Ta yi baƙi, ta lalace, sai uban ciki, haihuwa yau ko gobe. Wasu 'yan shaye-shaye da ke zama wajen ke bata abinci da kayan shaye-shayen. Hankali tashe Ummita ta kira Lulu a bidiyo call. Da farko Lulu cewa ta bata yarda Nadiya ba ce, sai da ta fashe mata da kuka cikin ƙarfin hali ta rantse mata cewa ita ce. Gaba ɗaya sai Lulu ta sake birkicewa na tashin hankali, ita ma ta fashe da kuka. Da ƙyar ta iya cewa Ummita su kai Nadiya asibiti, amma ta kira Uncle Yusuf a waya. Ko da Ummita ta kira Uncle Yusuf, ta sanar masa babu ɓata lokaci ya iso wajen shi da 'yan sanda da ambulance. An ɗauki Nadiya zuwa Shiraz Hospital. Babu ɓata lokaci likitoci suka rufe a kanta. Kamar jira cikin Cikin nata ke yi dama sai naƙuda ta tashi. Doctors sun tabbatar ba za ta iya haihuwa da kanta ba, dole aka yi mata CS. Ana shiga da ita ɗakin tiyata, Uncle Yusuf ya nema gidan iyayenta, sai dai ko da ya je babu wanda ya saurare sa. Duk da ya sanar masu tana can a asibiti an shiga da ita tiyata, ba su saurare sa ba. Haka ya baro gidan ransa a ɓace, sai bayan dawowarsa ƙanwarta ta biyo sa asibitin a sace bisa umarnin mahaifiyarsu. Allah sarki, uwa kenan. UK. Fuskarsa ɗauke da murmushin zancen iya tabawa ya tura ƙofar bedroom ɗin a hankali ya shiga, bakinsa ɗauke da salama, zuciyarsa cike da ɗokin son ganin sahibar ruhin nasa. Can kalaman bakinsa suka tsaya sakamakon tozali da ita, zaune fuska share-share da hawaye, ta zuba ma waya idanu. Mawaddatu wa Rahma, ya kirayi sunanta cikin wani irin salon taushin murya mai amo da ratsa zuciyar mai saurare. A bazata ta ji saukar muryar tasa duk da a tsimayen isowar tasa suke. Da hatta kwalliyar da ta ci yau a cikin siket da riga na atamfa da suka yi mata kyau ta yi ne da shi. Har da kwalliyar da hawayen tausayin Nadiya suka gama ɓatawa. A hankali ta ɗago idanunta da suka kaɗa har da ɗan kumburowa. Sai ya samu kansa da lumshe idanunsa da sake buɗe su a kanta, ya ware mata hannayensa alamar ta zo gare sa. Babu musu ta taso da ɗan gudu-gudu ta shige jikin nasa. Ya maida hannayensa ya naɗe a nata jikin. Wani kukan da ya saka shi rumtse idanu da ƙarfi ta sake saki tare da ƙara ƙanƙame sa. Komai bai ce mata ba, bai kuma hana ta ta yi kukan ba har tsawon mintuna 2. Sai da ya tabbatar ta yi ya wadace ta, sannan ya ɗaga ta cak zuwa saman gado. Kwantar da ita ya tare da kishingiɗa a gefenta, ya tokare hannunsa da tallafo kanta ta yanda zai iya mata rumfa. Ɗayan hannun kuma ya tallafo fuskarta ya zuba mata idanu. Ita ma kallonsa take tana jin ajiyar zuciya. Karo na farko ya sakar mata murmushi mai sanyi da saka babban yatsansa ya ɗauke mata hawayen. Wa ya taɓa min final choice ɗin Aliyu Mawashi? Maman Aliyu Mawashi. Kin san kuwa yanda nake jin ƙunar zuciya a duk sanda na ga hawaye na sauka akan kyakkyawar fuskar nan taki? A gaba ɗaya kawai nake son na ga waɗannan hawayen da rakinki. A gaba ɗaya kawai nake son na ga waɗannan hawayen da rakinki, amma ba a banza haka ba, okay? Hawayen ne suka sake ciko mata idanu, a hankali ya shiga girgiza mata kansa, alamar kar ta yi. Hadiya ta shiga ƙoƙarin yi, sai kuma ta juya ta sake rungume sa. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali tare da ɗago fuskarta ya manna mata kiss a goshinta da hancinta, ya sauko saman lips ɗinta. Insha? Ya faɗa cikin raɗa yana nuna mata lips ɗin nata da yatsa. Murmushi ta sakar masa a karo na farko da hawaye. Shi ma sai ya murmusa da kai nasa lips ɗin saman nata. A hankali suka limshe idanu a tare, kowanne na sauke ajiyar zuciya. Daga haka tsarin ya canza zuwa wani fage daban. Yana zaune a bakin gado yana goge jikinsa da ƙaramin towel, ta fito ita ma sanye cikin bathrobe. Idanu ya zuba mata cike da jin ƙarin ƙaunarta da tausayi. Suna haɗa ido ta ɗauke nata cikin jin nauyi. Wuce sa ta niyyar ya riƙo mata hannu. Ba tare da ta juyo ba ta furta, "Zan shirya ne fa na haɗa maka abinci." Murmushi ya da jawo ta baya zaunar a saman jikinsa. Cikin kunnen ta ya raɗa mata maganar ta saka ta jin rikicewa don kunya. Shi ko ya shiga darawa abinsa. Tashi ce zumbur a jikinsa ta gudu zuwa gaban miro. Tana murmushi da faɗin, "Ni dai babu ruwana wallahi." Daga baya kenan yarinya. Ya bata amsa yana tasowa zuwa gaban miro ɗin shi ma. Da jikin miro ɗin ya jingina, hakan ya ba su damar fesin juna. "Me ya saka ki kuka?" Ya jiyo mata tambaya daidai tana ƙoƙarin warware gashinta da ta naɗe a cikin ƙaramin towel. Numfashi ta ɗan fisgar a hankali, idanun nata na sake cikowa da hawaye. Murya a raunane ta ce, "Nadiya ce." "Nadiya kuma? Who is she?" "Ƙawata ce, sai dai ba ma tare yanzu." "Ya aka yi ban ji sunanta a labarin ki ba?" "A Najeriya na san ta ai, kai ma kuma ka san ta ma. Dan ka taɓa kai ni shagon ta Salim." Cikin ɗan yin jim na alamar tunani ya ce, "Okay, na gane. Ba ita ce kika ce za ta taimake mu ba?" "Yes, ita." "Me ya faru da ita?" Wadda ta ɗauka ta miƙa masa, amsa ya duba. Recording ne na bidiyo call da suka yi ita da Nadiya. Shi kansa da farko bai gane ta ba. Al'amarin ya girgiza shi da bashi tsoro. Jiki a sanye ya miƙa mata wayar ba tare da ya iya furta komai ba. A bazata, Lulu ta sake fashewa da kuka ta ce, "Aliyu, na gode da ƙoƙarinka a kaina. Ba ni da abin da zan iya biyan ka da shi a duniyar nan face na dawwama ina maka addu'a har ƙarshen numfashi na, kai da Uncle Yusuf. Yanzu ni ma da Allah bai taimake ni kun tallafi rayuwata, kun cire ni daga wannan mummunar ƙazamar rayuwar ba, da hakan ce za ta kasance da ni. Abin da nake sha ko rabin Nadiya ba ta iya sha ba fa. Amma ka ga yadda rayuwarta ta koma, ba ta da maraba da mahaukatan kan layi masu wuciya yara na masa a tire. Iyayenta sun koro ta a makaranta.
Da ta lalace take kwana tsakiyar ƙazaman 'yan shaye-shaye. Na shiga uku Haidar, wace irin rayuwa ce muke jefa kanmu ne haka? Hankalinsa ne ya ƙara tashi ganin yadda take kuka na fitar hayyaci. Ɗago ta ya rungume ta a jikinsa tare da fara jera mata kalaman lallashi da nasiha. Sun jima a wajen tsaye ya ƙarasa busar mata da kan nata ya ɗaure mata shi. Cikin son kauda mata yanayin ɓacin ran nata ya ce, "Ina antin taki wai? Na ga da iya ta bawa kawai muka gaisa tana goye da AA." Murmushi ta ɗan saki kaɗan sai kuma ta kalle sa tana ɗan lullumshe ido cike da salon da ke narkar da mutumin nata ta ce, "Tana asibiti ai tun da suka zo." Da mamaki sosai a fuskar sa ya ce, "Asibiti kuma madam?" Sai da ta ɗan harare su saboda kiranta madam sannan ta bashi amsa. "Eh, ai abin da ya kamata a yi kenan. Me zai sa na riƙe ta a gida har sai ka dawo kuma? Yanzu kam kaga har sun bamu ranar da za su mata aiki ma. Sai ka ƙarasa shiryawa mu je ka ganta. Dama dakto ɗin ta buƙaci ganin mijinta, sai dai na ce mata baya kusa sai ƙaninta dai." Rasa mami zai ce mata yi shi kam, sai kawai ya zuba mata idanu yana kallonta. Yana jin tamkar ya haɗiye ta ya huta ma kawai. "Kallon fa," ta faɗa tana wani tura masa baki da kashe masa ido ɗaya. Hannu ya kai zai cafko ta, ta zulle tana dariya. Shi ma sai ya murmusa yana dimtse gefen lips ɗinsa da haƙori. Kayanta ta maida don ba ta son iya ta bawa ta zargi komai tunda ta ganta da su. Ta dawo gaban mirror ɗin ta maida ɗaurin ɗan kwalinta kamar yadda yake ɗazun da yin ƴar kwalliya. Shi ma sai ya nufi closet ɗinsa ya saka kaya. Tsaf suka fito suna zuba ƙamshi da annuri. Ita sai yanzu ma ta san ashe tare yake da Ahmad, amma yake komansa hankali kwance a ciki kamar bai bar kowa na jiransa ba. Shi yasa da za ta fito ya saka ta sanya a baya ashe. Sun gaisa da Ahmad yana faman tsokanar ta kamar yadda ya saba. Ita dai nata murmushi ne musamman da ya kasance boss ɗin nata ya watso mata kallon gargaɗi. Abincin da suka sha wahalar yi ita da iya ta bawa ta gabatar musu. Sosai Smart ya ji daɗin ganin tuwo, dan zai iya cewa tun da ya baro Najeriya bai sake ci ba. Kasa haƙuri ya tambayi inda suka samo garin tuwo haka. Lulu ta bashi amsa da cewar sai Anti Bilkisu ne suka zo masu da shi. Bayan sun ci sun ƙoshi kaɗan suka huta. Lulu ta takura masa dole suka fice zuwa asibiti duba Anti Bilkisu. Zuwa lokacin AA ya tashi yana hannun babansa da ya kewa. Ta masu.